نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 35 sharhi da muke gabatar ma hadisan Khulasatu Targhib, wanda aka ciro daga Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi na 34 kadai insha Allah, shafi na 29. Yana ɗauke da bayani akan hanyoyin lada ga mamaci, hanyoyin ladar mamaci, wato hanyoyi da mamata suke samun lada. Allah ka samu na cikinsu. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan matal insan, idan ɗan adam ya mutu, idan ɗan adam ya rasu, in qata'a anhu amaluhu, aikinsa yana katsewa, illa min salasatin, sai ta abubuwa guda uku. Illa min sadaqatin jariya, sai dai ta hanyar sadaka da amfaninta yake gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko wani ɗan ƙwarai ya bar yaro na ƙwarai yana masa addu'a. Wannan shine hadisin Abu Huraira da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihu Muslim, wannan lafazin: babu ma yalhaqul insana min ath-thawabi ba'da wafatihi, hadisi na 631. To al-Imam Bukhari shi ma ya rawaito hadisin nan, amma ba a littafinsa al-Jami'u Sahih ba, ya rawaito shi a littafin al-Adabul Mufrad, yana babu birril walidaini ba'da mautihima, ta yaya ake ma iyaye kirki a bayan sun rasu, ta yaya za ka yi ma iyayenka halin ƙwarai, za ka kyautata musu a bayan rasuwansu. Sai babi a kai, sai kawo hadisin nan a lafazinsa idza mata al-abdu, shine lafazin al-Imam Bukhari, idza mata al-insan lafazin al-Imam Muslim, in qata'a anhu amaluhu illa min thalathin, wannan lafazin al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim kuma illa min salasatin, duk ma'anarsu ɗaya ne. Shi ma hadisin al-Imam Bukhari ya inganta, yana Sahihul Jami' hadisi na 793, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1580. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin a littafin Al-Musnad, hadisi na 8844. Hakanan al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, yana babu ma ja'a fi sadaqati anil mayyiti, hadisi na 2880, yana Sahihu Sunan Abi Dawud. Lafazin al-Imam Abu Dawud: in qata'a anhu amaluhu illa min thalathati ashiya'a. An samu kalmar al-ashiya a lafazin al-Imam Abu Dawud kadai, sai ya jera waɗannan abubuwa guda uku. Hakanan al-Imam Tirmizi, hadisin yana Sahihu Tirmizi, yana babun fil waqfi, yana Sahihu Tirmizi hadisin 376. Hakanan al-Imam Nasa'i, hadisin yana fadlu sadaqa anil mayyiti, yana Sahihun Nasa'i hadisin 3653, yana littafin Muwatta. Duk waɗannan riwayoyin Abu Huraira ne kadai, Allah ya ƙara masa yarda. Abubuwa guda uku ne za mu duba game da wannan hadisi na manzon Allah. Abu na farko, menene hadisin yake karantar da mu?
Mafi girma daga cikin malamai da suka yi sharhin Sahihu Muslim, wanda littafin sai fi karbuwa, shine al-Imam Nawawi, Allah ya masa rahma. Da yake wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, al-Imam Nawawi sharhu Sahih Muslim juz'i na 4 shafin 253 ya ce qala ulama, duk malaman sunna sun tabbatar shi wannan hadisin, ma'anar hadis, abin da hadisin yake karantar da mu, anna amalal mayyiti yanqati'u bi mautihi. Duk aikin da kake idan ka mutu aikin ya tsaya. Duk wani abin da kake a rayuwarka, da zaran mutuwa ta zo an gama, an ɗaga alƙalami, ba za a sake rubuta maka komi ba. Yanqati'u tajaddudu sawabi lahu, ba za ka sake samun sabon lada ba, wata sabuwar lada ba za ta zo maka ba. In ka ga wata lada, sai annabi ya ce illa fi hadhihi al-ashiya'i thalatha. In dai kaga lada ya iso maka kana kwance a kabari, to hanyoyi guda uku nan ne kadai. Allah ka samu ya tsare su. Me yasa aka ce za ka riƙa samun lada? Nan ma likaunihi kana sababaha, saboda kai ka fara abin. In ba dan kai ne ka fara abin ba, ba za ka samu ladan ba. Malamai suna cewa fa innal walada min kasbihi, wanda ya tabbata a hadisin manzon Allah, yaronka sababinka ne, kai kai sababinsa. Idan aka ce yaro ya zama na ƙwarai, akwai gudunmawa da ka bayar. Wa kana ilmu, haka nan ilimi alladhi khallafahu, idan ya zama ka bar wani ilimi min ta'limin aw tasnifin, ka karantar da wani abu ko dai da baki ko ka rubuta shi da hannu, to kaga kai ne sababin yaduwar wannan ilimin. Matukar ana sauraron wannan karatu ko kuma ana karanta wannan littafin, to lada za ka yi ta samu. Wannan hadisin ya sa malaman sunna suke waƙafin littafansu kafin su mutu. Da yawa malaman sunna za ka ga kafin mutuwarsu za su ce duk littafin da na mallaka na bar waƙafinsa. Dalili, saboda ya zama sadakatul jariya gare ka bayan ka mutu, saboda duk wanda ya karanta wannan littafin za ka ci riba, ana tura maka lada, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi, au ilmin yuntafa'u bihi, wani ilimi da ake amfani da shi. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin al-maktabatu zahiriyya ta Syria, wannan maktaba library wanda aka faro ta hijira ta 676, yanzu kenan shekara 769, manyan malamai da suka yi karatu a wannan maktaban Allah ɗaya san yawansu, wanda cikinsu akwai su Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn Taymiyya, hatta Muhammad Nasiruddin al-Albani. Malamai da suka kai karatu, in banda akwai irin wannan maktaban ba za ka taɓa ganin wani littafin ba. Saboda ka samar da library a gari yake da albarka, saboda muddin an samu library aka cika littafai, talaka ba shi da inda zai samu wannan littafi. In ya zo gurin ya yi karatu, kai da ka samar da maktaban kana samun kamisho a kwanciyar kabari, Allah yana aika maka naka lada. Saboda haka yasa yana daga cikin hanyoyi da mutum yake samun lada ya iso gare shi yana kwanciyar kabari. Wa kadhalika sadaqatul jariya. To haka nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce illa min sadaqatin jariyatin, sai dai ta hanyar sadaka wanda amfaninta yake gudana. To wannan sadaka ita ake kira alwaqfu, sadakan ita ce ake kira waƙafi. Ba kowace sadaka ne za ka samu ladanka a kwanciyar kabari ba. Shi yasa annabi ya kawo kalmar aljariya, sai sadakar da amfaninta yana gudana a bayan mutuwarka. Alal misali, ka ɗauki kuɗi ka ba talaka, wannan sadaka ne, amma ba za a ci gaba da rubuta maka ladan ba. Amma misali da za ka gina gida na marayu, a riƙa kawo marayu, ana kawo, ana yaye su, a ɗebo su a kawo su, ko makaranta, to kaga ai amfanin gurin bai kare ba. Tunda bai kare ba, ladan kama ba za ta kare ba. Shi yasa manzon Allah ya ce sadaqatul jariya, sadakar da amfaninta yake gudana. Wannan dalilin yasa sadaqatul jariya hujjanta shine wannan hadisin, yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna muhimmancin waƙafi a sunnar Manzon Allah. Wa fihi fadilatu zawaji, Sannan hadisin yana kwadaitar da mu falal, wato mu yi aure. Ya nuna cewar aure yana da albarka. Idan za ka yi auren, ka yi ƙoƙari ka yi niyya li raja'i waladin salihin. Me yasa za ka yi aure? Saboda Allah ya baka yaro na ƙwarai. Wannan yaro na ƙwarai da ka samu a bayan mutuwarka, a dalilinsa kana samun lada a kwanciyar kabarinka. Wa fihi dalilatun li sihhati asli al-waqfi wa azimi sawabihi. Al-imam an-Nawawi ya ƙara maimaita muhimmancin waƙafi saboda ladan da yake da ita mai yawa, wa bayanu fadilatul ilmi, da kuma falalar ilimi. Shi yasa ma malamin ya kawo wannan hadisin a nan, don muna magana ne akan muhimmancin yaɗa ilimi. Wannan shine abin da babin yake karantarwa. To sai kawo wannan hadisin wanda yana daga cikin dalilai da suke nuna muhimmancin musulmi ya taimaka ta wajen yaduwar ilimi. Wal hafu alal istiksar minhu wat targhibu fi tawzi'ihi bit ta'limi wat tasnifi. Mutum ya dage ta wajen karantar da ilimi, ta wajen rubuce-rubuce waɗanda za su amfani addini. Wa innahu yanbaghi an yaktara min al-ulumi al-anfa' fal anfa'. Shi kansa ilimin ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka wanda yake karantar da Alqur'ani yana samun lada, wanda yake karantar da sunnar Manzon Allah yana samun lada, wanda yake karantar da harshen Larabci, saboda da shi ake iya fahimtar Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Amma duka yana daga niyyar mutum, yana daga niyya ta mutum. To sannan sai annabi ya nuna mana inna du'a yasilu thawabuhu ila al-mayyit. Manzon Allah ya mana ishara ta wannan hadisin cewa ita addu'a tana isa ga mamaci. Ashe addu'a tana da muhimmanci. Wa kadhalika sadaqa, wannan ya nuna sadaka tana isa ga mamaci, kuma addu'a ma tana isa ga mamaci. To wannan bayanin al-Imam an-Nawawi kenan. Akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Izzuddin ibn Malak, ya fi shahara da Ibn Malak, ya rasu a hijira ta 854, shekararsa 591 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Mai littafin Sharhu Masabihi Sunna ya ce in ka dubi wannan hadisin, ƙayyada bisalihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade ribar da za ka samu a tattare da ɗanka. Manzon Allah ya ce sai fa in ɗan ƙwarai ne. Nan ma annabi ya faɗi abin da ɗan ƙwarai ɗin zai yi, ya da'u lahu, ya masa addu'a. Me yasa? Sai ya ce li'annal ajra la yahsulu min ghairihi, ba a samun lada ta wata hanya sai wannan kadai. To kaga shi abin da manzon Allah ya faɗa, da yake maganar annabi akwai ilimi a tattare da ita. Annabi ya ce ko ka bar ɗan ƙwarai yana maka addu'a. Wa ya zo da Alƙur'ani? Annabi Muhammad. Kaga manzon Allah bai ce ka bar ɗan ƙwarai yana sauke maka Alƙur'ani ba. Ya fi mu sanin darajar Alƙur'ani, babu shakka. Amma annabi bai ce ka bar ɗan ƙwarai yana sauke maka Alƙur'ani ba, ka bar ɗan ƙwarai yana maka nafilfilu, ka bar ɗan ƙwarai yana maka azumi. La, manzon Allah ya ce yad'u lahu, yana masa addu'a. Allahumma ghfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan kadai addu'ar ta ishe ka. Allah ka gafarta ma iyayena, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya min tun ina ɗan ƙarami. Wannan ita ce addu'a. Ka bar ɗan ƙwarai yana maka addu'a. To amma sai mutum ya wuce ya riƙa saukan Alƙur'ani ga mamaci, yana ma iyayensa sauka. Kana ganin tilawar Alƙur'ani ibada ce, amma abin da ka manta shi ne wa ya zo da Alƙur'ani? Annabi Muhammad. Shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a karanta wa mamaci Alƙur'ani? Ya taɓa faɗa? Ai annabi ya san muhimmancin Alƙur'ani, amma annabi sai ce ya lahu, yana masa addu'a. Saboda haka yasa addu'an nan ita ce ta tabbata daga manzon Allah. Abin da ya dacewa gare ka, mutuƙar ibada ta jiki ne, kar ka yi ta ga mamaci. Ibadar jiki, tilawa ibadar jiki ne, zikiri ibadar jiki ne. Idan aka ce sallah ibadar jiki ne, azumi ibadar jiki ne. Ibada ta dukiya wannan babu laifi, kamar yadda Ibnu Qudama ya faɗa a littafin Al-Mughni. Don waɗannan duk suna da hujjoji da ta dalilin ibadar dukiya yasa ake sanya aikin hajji da umra, ma ba ta dalilin ibadar jiki ba. In ka dubi Aunul Ma'bud ya kawo sharhin wannan hadisi, Ya taho da bayanin wasu malamai game da ita fassarar wannan, duk da cewar akwai malaman da suke ganin ana iya karatun Alkur'ani ga mamaci, amma fahimtar ba ta da inganci, domin ba ka tsallake umarnin manzon Allah. Kamata ya mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku yadda ku sha gaban Allah da manzon Allah. Kar ka yadda ka yi kwatance ta al'amarin gaibi. Al'amarin gaibi, don annabi ya ce in mutum ya rasu, kafofin samun lada sun katse sai ta hanya uku. Manzon Allah sai ya ce akwai addu'a. Sai ka ce bari ka yi ƙiyasi. To ana iya ƙiyasi ga al'amarin gaibi? Babu wanda zai yi ƙiyasi ga al'amarin gaibi. Ba mu san addu'ar tana isa ba sai da manzon Allah ya faɗa mana. Yanzu idan ka ce za mu sauke Alƙur'ani, ya meye hujjar ita ma tilawa tana isa? Kaga ƙiyasi ne wanda kuma babu hujja a kansa. To abin da ake tsoro shine mutum ya aikata aikin da ba shi da hujja a kansa, ya tashi a lahira babu lada sai dai laifi. Allah ka tsare mu. A littafin Ibn Ma'bud ya zo da bayani akan haka. Muhammad ibn Salih al-Usaimin, a littafin Sharhu Riyadus Salihin, don akwai hadisin na Riyadus Salihin, yana juz'i na farko shafin 398, ya ce kuma ka daɗa lura, lam yaqul waladun salihun yatasaddaqu lahu. Manzon Allah bai ce ka bar ɗan ƙwarai yana maka sadaka ba, aw ya hujju lahu, ko yana maka aikin haji, aw ya'tamir lahu, ko ya tafi maka umra, kuma duka babu laifi. Kana iya ma iyayenka hajji, kana iya musu umra a matsayin sadaka, wannan ba laifi ba ne. Amma annabi bai kira su ba, sai ya ce addu'a kurum. Me yasa? Sai ya ce faddu'a'u khairun min al'amali salihi. Kai za ka ɗauka ka kashe kuɗi saboda iyayenka ya fi lada. To annabi ya fi ka sanin me za a samu lada. Ba abin da iyayenka suka fi buƙata kamar addu'arka. Duk dukiyar da za ka ɓatar saboda su, babu shakka idan ka ba da sadaka, yaro yana iya sadaka ma iyayensa, ka yi musu wani abu wanda lada zai isa gare su, amma muhimmancin wannan sadakar bai kai na addu'arka ba. Saboda akwai wanda zai yi sadakar sai ya manta da iyayen, baya musu ma addu'a. Alhali ita addu'ar ba ta da lokaci, domin inda ka ga inda akwai lokaci da annabi ya ƙayyade, manzon Allah ya ce yad'u lahu, yaran ƙwarai suna maka addu'a. Kaga ya gwada inda hali a kowace sallah, a kowace sujuda ka yi ma iyayenka addu'a, babu ƙaidi. Manzon Allah ya ce a yi ta musu addu'a. Wannan addu'ar muhimmancinta ya fi sadakar ma da za ka yi ma iyayenka. Me hujja? Saboda ai annabi shi ya zo da cewa a yi sadaka, sai ya fara gabatar da addu'a akan sadaka. Ko babu shakka bayanin Ibn al-Usaimin haka ne. Manzon Allah ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin alkhairi. Manzon Allah da saninsa ya ce mutum ya bar ɗan ƙwarai, ɗan ƙwarai yana masa addu'a. Wannan babu shakka dalili ne da yake nuna cewar addu'a ta fi muhimmanci ga iyaye, addu'a ta fi muhimmanci ga mamata gaba ɗaya akan sadaka. Sadakan tana da nata muhimmanci ba shakka. To haka nan al-Imamul Munawi. Al-Imamul Munawi shekararsa 414 rabonsa da duniya, littafin Faidul Qadir a juzu'i na farko shafin 437 ya ce wa fa'idatu taqyidihi bil waladi. Me yasa annabi ya ƙayyade yaro, yaron ƙwarai ya maka addu'a? Ai ba ɗan ƙwarai kaɗai ne yake wa mamata addu'a ba. Duk sa'ilin da musulmi ya yi ma mamata addu'a, addu'a tana amfana su. Saboda haka yasa in ka dubi tahiya ta sallah, ai addu'a muke wa musulmai gaba ɗaya. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Manzon Allah yana cewa duk wani bawan Allah na ƙwarai a sama ko a ƙasa ya taɓa zama a duniya ko bai zo ba, addu'a ka tana shafarsa. Kaga ya gwada addu'a tana amfanan mamata gaba ɗaya. Shi yasa ake sallar jana'iza. Ana sallar jana'iza saboda me? Saboda addu'a ga mamaci. Amma annabi sai ya ƙayyade ɗan ƙwarai. Al-imamul Munawi ya ce me yasa? Abin da yasa annabi ya ƙayyade ɗan ƙwarai saboda babu mai tuna ka ya maka addu'a sai ɗanka. Yanzu misali idan aka yi rasuwa, mutane suka zo aka yi sallar jana'iza, Idan aka tashi, wani ma ya manta ka kenan har abada, amma ɗanka fa ba zai manta ka ba. Kaga sai annabi ya nuna muhimmancin ɗanka ya maka addu'a yana gaba da muhimmancin addu'ar kowa a duniya. Wannan hikima ce ta karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ma'a anna du'a a gairihi yanfa'uhu taharibul waladi ala du'a'i. Ai abin da yasa annabi ya ƙayyada ɗan ƙwarai saboda a nuna ma ɗa babu abin da zai yi wa iyayensa wanda yake da muhimmanci fiye da addu'a. Kaga kenan ba za ka manta ba, za ka riƙa yi musu addu'a ko da yaushe. To sannan al-Imam bagawi ya rasu a hijira ta 516, shekaru 929 da suka wuce, mai littafin Sharhu Sunna. Shi ma a juz'i na farko ya kawo hadisin nan, yana shafi na 300. Ya ce hadal hadis ya dullu ala jawazil waqfi. Wannan hadisin yake nuna mana waƙafi ya dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi waƙafin nan annabi bai tsaida iyakarsa ba, bai tsayar da iyakansa ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shi ala wujuhil khairi. Duk wata fuska ta alkhairi ana yin waƙafi a kanta saboda wannan hadisin. Domin inda a ce waƙafi ya taƙaita ga wani aiki, babu shakka da annabi ya faɗa. Manzon Allah bai ce waƙafin nan za a yi shi ta wannan fuska ko wancan kaɗai ba. Wa huwa al-muradu bis sadaqatil jariya. Don haka yasa duk malaman sunna suke cewa as-sadaqatul jariya ita ce waƙafi, kuma ita ce take bambanta sadaka wanda za ka yi ta da kuma sadakar da bayan ka yi ta za ka riƙa samun lada. Ita wannan sadaka in ka yi ta yanzu shikenan. Kamar misali, za ka taimaka wa mutum ya je neman ilimi, ka taimaka masa ka ba shi kuɗi ya tafi neman ilimi. Wannan taimako da kai mai yana babin sadaka ne. Amma inda za ka gina ko ka aje wata plaza, wannan plaza ka gina ta ne ana samar da kuɗi. Duk inda wani zai tafi karatun addini to ya kawo sunansa a sa a rijista, za a riƙa ba shi kuɗi har ya gama karatunsa. To wannan plazar da ka bari ita ce sadakatul jariya. Amma wancan kuɗi da ka ɗauka ka ba ma talaka ya tafi ya yi karatu ba sadakatul jariya ba ne, wannan tana matsayin sadaka ne kurum. Kaga kenan akwai bambanci a tsakanin alwaqfu da kuma as-sadaqatul jariya. Babu wanda ya bambanta su banda manzon Allah, shi da kansa annabi ya bambanta. Al'amari na waƙafi kusan duk hukuncin da ya shafe shi zaka samu akwai hujja ta hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma malamai suna ƙarfafa mana, wato saboda annabi ya nuna mana muhimmancin sadaqatul jariya, manzon Allah da ya taho rasuwa ya ce annabawa ba su barin gado, duk abin da suka bari sadaka ne. Kaga kenan manzon Allah ba a yi gadonsa ba, amma ya bar sadaqatul jariya. Al-imam al-Kasani, ana ce mai Abubakar bin Mas'ud al-Kasani, mai littafin Bada'i'us Sana'i, ya ce al-iqtida'u bi rasulillah, kwaikwayon manzon Allah, ba ma annabi kaɗai ba, ya ce wal khulafa'ir rashidin da sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, ya ce wa ammati sahaba, gaba ɗaya sahaban annabi Muhammad ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Fa innahu ruya anna rasulullahi waqafa, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya waƙafi. Wa waqafa sayyidina Abubakarin, sayyidina Abubakar shi ma bai bar duniya ba sai da ya waƙafi. Wa Umaru wa sayyiduna Usman wa sayyiduna Ali bin Abi Talib, da sayyiduna Usman da sayyiduna Ali wa gairuhum radiyallahu anhum, wa aksaru sahaba waqafu. Al-imam al-Kasani ya ce mafi yawan sahabban annabi Muhammad sun bar waƙafi saboda me? Kar ka mutu lada ta daina zuwa. Sai manzon Allah ya zama jagoranmu, Allah ka samu iya koyi da shi. Wa li anna al-waqfa laysa illa izalatal milki anil mawquf wa ja'alahu lillahi ta'ala khalisan. Abinda ake ce mawqafi shine ka cire hakkin mallakar abu ka mai da shi ga Allah. Ka cire hakkin mallakan abu ka mai da shi ga Allah, wannan shi ake ce ma waƙafi. Fashtabaha al-itaq, saboda haka sai ya zama ashbaha al-itaq, yana kama da kamar mutum ne yana da bawa sai ya ce na yanta bawa. To haka ne in kana da dukiya sai ka ce na yi waƙafi, to kamar ka rabu da wannan dukiya ka mayar ma Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Ko gida ne Ka ce wannan gidan na ware wannan gefe ya zama masallaci, wannan gida ko za a sai da shi ba za a sai da wannan gefen ba. Duk mutumin da ya waƙafi baya dawowa gare shi. Duk mutumin da ya waƙafi ba zai dawo gare shi ba. Saboda haka wannan guri ya zama mallakar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko abin da hadisin yake karantar da mu. Malaman sunna sun ce annabi yana karantar da mu, yana tsoratar da mu, yana tsawatar mana. Idan fa mun mutu, to wata hanyar samun lada ta toshe, ta kare, sai ta hanya uku. Kaga kenan mu mai da hankali gare su, Allah ka samu iya. Abu na biyu, wannan hadisin duka ya zo ta lafazin Abu Huraira riwayarsa, kuma annabi ya taƙaita akan abubuwa guda uku saboda ilimin manzon Allah. Amma ba shi kaɗai ba ne, akwai riwayoyi waɗanda aka samu daga manzon Allah. Waɗannan riwayoyin za ka samu annabi ya ƙirga abin sun fi uku. Sai ka ɗauka, a'a, to ya za a yi kuma a wancan hadisi na Abu Huraira? Domin malamai suna kawo hadisin Abu Huraira saboda shi ne ya fi inganci kuma shi ya fi fuskoki ta riwayar da aka samu na ashabu sunan aljama'a kulluhum, tunda al-Imam Bukhari shi ma ya ruwaito, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, duk sun ruwaito hadisin Abu Huraira. To waɗancan sauran riwayoyin ba su kai wannan ba. Shi yasa zaka ga malaman hadisi da malaman fiqhu ba su cika kawo waɗancan ba, sai a kawo wannan kawai, amma ba su kaɗai ba ne. Ba shakka akwai hadisai da aka samu daga wasu sahabbai. Waɗannan riwayoyin, kamar misali akwai hadisin na farko shine Abu Qatada al-Ansari. Abu Qatada shi ma sahabi ne, sunansa Al-Harith bin Rabi'iyyin, ya ruwaito hadisin manzon Allah. Shi wannan lafazinsa yayi kama da lafazin hadisin Abu Huraira. Wato yanda annabi ya ce, khairu ma yakhlufu ar-rajulu min ba'dihi salasun. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin abin da mutum zai mutu ya bari abubuwa guda uku ne. Mafi alkhairin abin da za ka mutu ka bashi abubuwa uku ne. Sai annabi ya fara da waladun salihun yad'u lahu, ɗan ƙwarai wanda zai maka addu'a. Shi kansa ɗan ƙwarai ɗin kar ka ɗauka duka in yayi sallah za a baka lada, kamar yadda Ibnul Malak yake faɗa a baya wanda na kawo bayaninsa mai sharhu masabihi sunna. Me yasa annabi ya ce waladun salih? Ai ba wai ana nufin idan ka bar ɗan ƙwarai in yayi sallah sai a rubuta maka kai ma. A'a, in ka riga ka mutu baka samun lada daga wajen ƴaƴanka sai ta addu'an su kaɗai. Shi yasa manzon Allah ya ce yad'u lahu, don ka bar ɗa yayi sallah ba za a baka kamisho ba, don ka bar ɗa yayi azumi ba za a baka wani kamisho ba. Ta ina za ka samu amfani daga jikin ɗanka? Annabi sai ya faɗa mana don mu gane, yad'u lahu. Wannan yara na ƙwarai su yi ta maka addu'a. Idan ɗa na ƙwarai yana maka addu'a to ka ci riba. Na biyu, sadaqatun. Annabi ya ce idan ka bar wata sadaka, to a nan sai annabi ya ce tajiri. Kaga kenan a can da ya ce aljariya, wanda ke fassara ta, ka bar sadaka tajiri, ladanta amfaninta kai yana gudana. Shine sai annabi ya ce yablughuhu ajruha, ladan yana isa gare shi. Babu wanda ya san hanyar da ladan ke isa sai Allah shi kadai. Amma idan mutum ya yi sadaka, babu shakka sadaka tana isa ga mamaci. To sai annabi ya ce na uku, wa ilmun yu'malu bihi min ba'dihi, da ilimi, amma ba kowane ilimi ba, sai ilimin da ake aiki da shi a bayan rasuwar mutum. Idan ka karantar da wani ilimi, to bayan ka rasu wannan ilimin ana aiki da shi, za ka samu lada. Wannan kaga lafazin sai ya zama abubuwan da suka zo a cikin hadisin daidai suke da abubuwan da suka zo a cikin hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Qatada al-Ansari yana Sahihu Ibn Majah hadisin 199 da kuma Sahihu Targhib hadisin 113. Mutum na biyu fa, Abu Umama al-Bahili, shi ma sahabin manzon Allah ne, Sudayyu bin Ajlan. Sudayyu bin Ajlan don alkuniyarsa da ita fi shahara. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Riwayoyin zaka ga annabi yana ƙirga wasu abubuwa waɗanda sun fi uku. Duk inda ka ga annabi ya kawo abu da ya fi uku, fassaran abu uku ɗin ne. Annabi ya dunkula abubuwa guda uku ne kadai hanyoyin da mutum yake samun lada a kai, amma uku ɗin nan suna da sassa da yawa.
Rassan da suke da shi, shi yasa zaka gani a wani hadisin annabi ya ƙirga su da yawa, sun fi uku ɗin. Amma inda zaka zauna kai tunani, kai ka sani ukun nan sun waɗannan abubuwan duka in ka tara su suna komawa ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku. Hadisin Abu Umama al-Bahili, annabi ya ce arba'atun, mutane huɗu. Kaga a wancan hadisi ya ce mutum uku, nan ya ce mutum huɗu, ba su bambanta da wancan ba har yanzu. Tajri alaihim ujuruhum ba'dal mauti, manzon Allah ya ce ladarsu tana gudana har bayan mutuwarsu. Sai annabi ya ce na ɗaya, rajulun murabitun fi sabilillah, mutumin da ya je tsaron iyakar ƙasar musulmai, tsaron iyaka na ƙasar musulmai na shi ake ce ribat, ya yi shi ne domin Allah, to ana ba shi lada. Na biyu, man amila amalan ujriya alaihi misla ma amila, duk mutumin da ya aikata wani aiki za a riƙa ba shi lada gwargwadon irin abin da ya aikata. Wato abin da annabi yake nufi, idan ka raya wata sunnar shi, idan akwai wata sunnar annabi da mutane ba sani ba a unguwar da kake ko a garin da kake, sai ka raya wannan sunnar, baka kira kowa ba, amma wani sai ya ga kana irin wannan sunna sai ya kwaikwaye ka, wani ma ya ga wancan ya kwaikwaye shi, wani ya ga wancan ya kwaikwaye shi. Manzon Allah ya ce to har ka mutu duk inda aka yi kwaikwayon wannan sunna sai an rubuta maka naka lada. Kaga wannan yana kamar yana ƙarƙashin karantar da ilimi, amma karantarwan ba da baki ba. Baka kira mutane ka ce ku zo mu riƙe wannan sunna ba, sai ka kama aiki da sunnar Manzon Allah. Kawai mutane suka ga kana aikata wani abu, wani sai ya sha'awa ya kwaikwaye ka, shikenan ka zama abin koyi. Don haka duk mutanen da suke kwaikwayon nan Allah yana ƙirga su yana baka lada. Shine abin da annabi ke cewa man amila amalan ujriya alaihi misla ma amila. Na uku, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutum ne ya ba da wata sadaka, fa ajruha lahu ma jarat. Wannan shi yasa aka samu ka'idar waƙafi. Annabi ya ce idan ka ba da wata sadaka ana baka ladan, amma ka'idar idan sadakar tana gudanar da amfani. Saboda ka yi sa waƙafi iri-iri ne. Akwai waƙafi mai gajeren zango, akwai waƙafi mai dogon zango. Misalinsa shine kai ne ka ɗauko buta ka kawo masallaci, ka sayo buta ka aje masallaci, ai waƙafi ne. Wannan butar duk sa'ilin da wani ya ɗauka ya alwala za a ce to ga ladan wani a rubuta mai, wani ya ɗauka ya alwala ladar wani. Ai buta ba za ta daɗe ba ko, musamman dai butar roba, zuwa baɗe in aka zo babu butar. To da butar ta ɓata ladan ya tsaya. Amma in wani ya taho sai ya ce kai a tona bohol a masallacin nan, to yanzu kaga daɗewar bohol ba za ka haɗa shi da buta ba. To amma shi kansa bohol ɗin idan ba a kulawa da shi akwai ran da zai toshe. In ya toshe ladan ya tsaya. Wannan shine bayanin manzon Allah. Shi yasa annabi ya ce fa ajruha lahu ma jarat. Idan fa tana samar da lada kana samun lada, tana samar da amfani kana samun lada. Idan ta daina kai ma ka daina. Saboda ka in mutum ya dasa ice, wannan bishiyar ana samun 'ya'yanta, yana samun lada, amma daga lokacin da aka sare bishiyan magana ta ƙare. Shi yasa ake cewa idan aka yi waƙafi kamar masallaci babu laifi, don larura takan sa a canza gurin. Kamar misali mutum ne ya yi waƙafin wani gefen gidansa ya ce a mai da shi masallaci ana sallah, sai ya mutu, aka zo rabon gado, aka raba gida, za a sai da gida. To shi dai hurumin masallaci ba za a sai da shi ba. To ya za a yi? Sai zama kafiri ne zai sai gurin. To shine malamai suke cewa ana iya sai da shi ɗin, amma kafin a sai da gidan a haɗa da masallacin sai a nemo ƙwararru su faɗa wannan masallacin nawa zai gina irinsa. Idan aka ce miliyan 10 zai gina irinsa, to sai a ɗauki miliyan 10 a je a zuba a wani masallacin, ko kuma a gina wani masallacin a wani guri mai zaman kansa. To kaga wakafin ya ci gaba da tafiya, kuma a nan ba tare da an samu laifi a wurin Allah ba. To wannan ya duka hadisin Abu Umama al-Bahili. Sai annabi ya ce na huɗu, wa rajulun taraka waladan salihan, mutum ne ya bar dan ƙwarai, fa huwa yad'u lahu, yana ta masa addu'a. To duk sa'ilin da ya masa addu'a yana samun lada akai. Hadisin yana al-Musnad Kuma yana Sahihu Targhib hadisin 114, yana Sahihul Jami hadisin 877. Mutum na uku shine riwaya ta biyu da aka samu ta Abu Huraira. Abu Huraira ya ruwaito hadisin nan kashi biyu ne. Wancan ita ce riwayan farko, ita ce mafi inganci, mafi shahara, amma akwai riwaya ta biyu. Wannan riwaya ta biyu ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi, daga cikin abin da ladarsa take isa ga mumini, wa hasanatihi ba'da mautihi, a bayan mutuwarsa. Annabi sai ya ƙirga ya ce na ɗaya, ilman allamahu, idan aka samu wani ilimi da mutum ya karantar. To kaga dai har yanzu wancan riwayar ana fassara ta ne. Idan ka karantar da wani ilimi, wannan ilimin yana amfani, kana samun lada a bayan mutuwarka. Sai annabi ya ce na biyu, wa nasharahu, ko ya yada ilimin. To ta nan ne ya zamanto aka samu wata rahamar Allah. Ashe kenan ba mai ilimi kaɗai yake iya samun lada a bayan mutuwar shi ba, wanda ya yada ilimin shi ma yana samun lada. Saboda haka wanda zai sai kyamara ana ɗaukan malamai ana yada su, ana karantar da sunnar Manzon Allah, matuƙar an saurari karatun kai ma kana da lada. Kaga sadaqatul jariya ce, kuma annabi da kansa ya faɗa. Don manzon Allah ya ce wa nasharahu, yaɗa ilimin shi kansa yana daga cikin abin da mutum yake samun lada a bayan mutuwar shi. Kuma ba wai ta wajen kyamara kaɗai ba, da wanda zai sayo littafai ya ba wa malamai, da wanda zai taimaka da duk abin da ya shafi yaɗa ilimin, abin da ya shafi fitilu ne da sauransu wanda aka kawo, duk yana ƙarƙashin nashrul ilmi. Na uku, annabi sai ya ce awwaladan salihan tarakahu, idan mutum ya bar dan ƙwarai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na huɗu, aw mushafan warasahu, mutumin da ya bar gadon alqur'ani. Kaga shi alqur'ani saboda albarkansa, ka bar shi ma a cikin dukiyar gado kadai yana matsayin sadaqatul jariya, ko da 'ya'yanka ba su iya karatu ba. Wato yana kwadaitar da mu kada mu zauna babu alqur'ani a gidajenmu. Ya kamata a ce ka bar gadon alqur'ani. Au masjidan banahu, sai annabi ya ce koko mutum ya gina masallaci, mutum ya gina masallaci, ba sai ka gina gaba ɗaya ba. Idan ka ba da taimako ta wajen raya shi, kana samun lada, kana samun lada gwargwadon aikinka. Au baitan libni sabili banahu, koko mutum ya gina gidan saukan baki, wanda wannan al'adar, wanda wannan sunna din ta nemi bacewa, ta nemi bacewa. Da wuya ka je gari a ce maka ga gidan baki, wanda ko kaga yana da lada. Annabi ya ce idan ka gina masaukin baki, to Allah yana rubuta maka lada duk sa'ilin da bako ya sauka. Na bakwai, au naharan akarahu, mutumin da ya samar da wani kogi ko ya samar da hanyar ruwa wanda ya amfani al'umma. Na takwas, au sadaka akhrajaha min malihi, mutum ne ya fitar da dukiyarsa daga yana da rai, fi sihhatihi wa hayatihi, kana da rai da lafiya ka ware wani sashin dukiyarka saboda a dinga hidimar addini da ita. Talhaquhu min ba'di mautihi, wannan ladan yana isa gare ka a bayan mutuwarka. Hadisin Abu Huraira riwaya ta biyu, kaga ya ƙirga abubuwa guda takwas, amma a wancan riwayar da muke karantawa abubuwa guda uku ne. In ka dubi abubuwa takwas ɗin nan zaka ga duk suna komawa ƙarƙashin abu uku ɗin ne har yanzu. Ita ma wannan riwayar ingantacciya ce, tana Sahihu Targhib hadisin 959. Mutum na huɗu, Anas bin Malik, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun tajri lil abdi ajruhunna min ba'di mautihi. Abubuwa guda bakwai ladansu yana gudana ga bawa a bayan mutuwarsa. Kaga asalin hadisin manzon Allah ya ce mutane uku, abubuwa guda uku, amma a nan annabi ya ce abubuwa guda bakwai, ba wai ya saba maganar shi ba ne. Waɗannan bakwai ɗin suna komawa ƙarƙashin wancan uku. Annabi sai ya ƙirga su. Wa huwa fi qabrihi, annabi ya ce idan mutum yana kabarinsa ana kai mishi lada. Allah ka samu iya riƙewa. Na ɗaya, man allama ilman, wanda ya karantar da wani ilimi. Na biyu, aukara naharan. A nan da annabi ya ce wanda ya karantar da wani ilimi, kar ka ɗauka ilimin addini kaɗai, ko da ilimin sana'a ce, ka koyar da yaran mutane yadda za su yi sana'a.
Kaga yaran su ma za su koyar da wasu, waɗancan ma za su koyar da wasu. Kaga amfanin iliminka yana ta gudana. Saboda haka bayan ka mutu ladan na nan yana isowa gare ka. Ba ilimin addini kaɗai ba, shi yasa annabi ya ce man allama ilman. Ai annabi yana nuna kowane ilimi in dai alkhairi ne, ba wai sai na addini ba. Saboda haka ko da sana'a ce ka koyar da mutane, amma ka'idarta kamar da malamai suke faɗa, sai idan ba a biya ka ba. Don idan an biya ka ladarka ta ƙare. Amma ka yi don Allah da niyyar ka samu lada a bayan mutuwarka, da wanda ya koyar da ɗinki, da wanda ya koyar da ilimi na kanikanci da sauransu, duk ɗaya ne. Matuƙar ka yi shi domin Allah kuma ka yi kyauta, niyyarka Allah ya riƙa baka lada a lahira. Wannan annabi da kansa ya faɗa. Na uku, aukara naharan, manzon Allah ya ce ko mutum ya samar da wata hanyar ruwa da take amfanar mutane. Na uku, au hafara bi'iran, ko ya tona rijiya. Na huɗu, au garasa nakhlan, ko ya dasa dabinai. Ba lalle sai dabino ba, inda duk mutum ya dasa wani ɗan bishiya, idan dai ana samun amfaninta a bayan mutuwar shi, Allah yana ba shi lada. Na biyar, au bana masjidan, ko mutum ya gina masallaci. Na shida, au warrasa mushafan, ya bar gadon alqur'ani. Na bakwai, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Shi yasa abubuwa guda biyu ake wa mamaci: a masa addu'a, a nema masa gafara. Abu biyu ne: ka roƙa ma iyayenka rahama, ka roƙa musu gafara. Duka waɗannan sun zo a hadisin manzon Allah. Kaga wancan lafazi ya ce yad'u lahu, a nan kuma annabi ya ce yastaghfira lahu. Taraka waladan yastaghfiru lahu, ya bar yaro, yaron yana nema masa gafara ba'da mautihi, a bayan mutuwar shi. Shi yasa za ka yi addu'a, Allahumma ghafir li wa liwalidayya warhamhuma. Ai abubuwa biyu ne: Allah ka gafarta min, ka gafarta ma iyayena, kuma ka yi musu rahama. Kaga rahama ɗin kana roƙa musu alkhairi ne, gafara fa kana roƙa musu Allah ya yafe musu kurakuransu. Waɗannan guda biyun su ne addu'a ga mamaci. To wannan hadisi na Anas bin Malik, kaga abubuwa guda bakwai annabi ya ƙirga. Wannan yana Sahihu Targhib hadisi na 2600 da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3602. Mutum na biyar shine Salmanul Farisi, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa arba'un min amalil ahya'i tujra lil amwati. Akwai aikin rayayyu guda huɗu waɗanda matattu suke morewa a kai. Rayayyu za su yi abubuwa guda huɗu, matattu suna amfana da su. Annabi sai ya ce, kaga nan ya ƙirga guda huɗu. Na ɗaya, rajulun taraka aqiban, rajulun taraka aqiban salihan yad'u lahu. Mutum ne ya bar yaran ƙwarai suna ta masa addu'a. To sai annabi ya ce yablughuhu du'a'uhum, addu'an da duk suke yi yana isa gare shi. Saboda haka duk addu'an da muke yi wa magabatanmu, kar ka ɗauka addu'an nan tana faɗuwa. Duk abin da muke faɗa, ai damar muna da rai shine dama harshen kai furta alkhairi, jikin kai aikata alkhairi. Duk abin da kake yi ana rubutawa, da ka mutu sun tsaya. Ba ka iya buɗe bakin, ba ka iya motsa jikinka. Saboda haka duk abin da ka furta ana rubuta shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da zaka faɗa a rubuce take. Manzon Allah ya ce ana isarwa. Ta yaya ake isarwa? Wannan kuma Allah shi ya sani. Na biyu, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin jariya min ba'dihi. Mutumin da ya ba da sadaka, sadakan da amfanin ta yana gudana a bayan rasuwar shi, falahu ajru man amila bihi, ya ce falahu ajru man amila bihi min ghairi an yanqusa min amalihi shay'an. Za a riƙa baka lada ba tare da an rage ladar wasu ba, in dai ka bar sadaka wanda jama'a suke amfana da shi. Na uku, rajulun mata murabitan, mutumin da ya mutu yana tsaron iyakar ƙasar musulmai, yanmu lahu amaluhu ila yawmil hisab. Aiki na ribat yana da lada mai yawan gaske, mutum yana samun ladansa har tashin kiyama. Na huɗu, rajulun allama ilman, mutum ne ya karantar da wani ilimi, kaga nan ma bai ayyana ilimin ba, allama ilman.
Fa'umila bihi, aka ringa aiki da wannan ilimi, min ba'dihi, a bayansa, lahu mithlu ajri man amila bihi, zai riƙa samun gwargwadon ladar yawan mutanen da suka kwaikwaye shi, min gairi an yankusa min ajri man amila bihi shay'un, ba tare da an rage ladar waɗancan da suka yi kwaikwayonsa ba. Hadisin Salman al-Farisi isnadinsa yana da kyau, shi ma yana Sahihul Jami' hadisin 888, kuma akwai riwayarsa da ta zo a Sahihu Muslim, ba wannan hadisin ba, akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim tana babu fadlin ribat, hadisin Salman al-Farisi, hadisi na 913, ya ce sami'tu Rasulullah ya kul, na ji annabi yana cewa ribatu yawmin wa laila khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Kai tsaron iyakar musulmai na yini guda da dare ɗaya ya fi azumin wata guda da kuma kwana ana sallah tsawon wata guda. Kaga kenan ribat yana da lada mai yawan gaske. To akwai hadisin Fadalatu bin Ubaid, wanda shine mutum na shida, yuhaddisu an Rasulillah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi, duk mutumin da ya mutu ana toshe aikinsa, wato ana buga hatimi, aikin ya ƙare. Manzon Allah sai ya ce illa alladhi mata murabitun fi sabilillah, sai dai mutumin da ya mutu yana tsaron iyaka, fa innahu yunma lahu amaluhu ila yawmil qiyama, aikin nasa ana renon aikin har tashin kiyama, saboda haka aikin ƙara girma yake. Gashi ya daina aikin, amma ladar ana ta renonta. Wa ya amanu min fitnatil qabri, manzon Allah ya ce kuma zai tsira daga fitinan kabari mutumin da ya yi tsaron iyakar ƙasar musulmai. Wannan yasa wasu malamai suke ganin kamar al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin ya ce ai shi yasa Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce ma wanda aka kashe a hanyar Allah matacce, ai wanda ya mutu a irin wannan aiki, Allah ya ce bal ahya'u, rayayyu ne, saboda duk wata hanya da mutum yake samun lada bata tsaya ba, ana ta bashi ladan abin da ya saba yi. Walakin la tash'uruna, Allah ya ce sai dai ku ba ku sani ba. Su kaga ribat, tsaron iyakar ƙasar musulmai, babu shakka yana da falalan gaske, musamman a zamanin da, wanda dama za ka samu ga inda ƙasar musulmai ta ƙare, za ka samu wata ƙasar musulmai tana maƙwabtaka da ta kafirai, kamar yadda akwai ake rikici tsakanin Falastinawa da Isra'ila, ya zamanta waɗanda ke tsare iyakar, wannan shi ake ce riba. Yana da lada ba na wasa ba, saboda yana da haɗari, sai Allah ya sanya mishi lada mai ɗimbin yawa. Mutum na ƙarshe shine Thumamatu bin Haznin al-Qushairi, wani tabi'i, yake ba da labarin zamanin Sayyiduna Usman, lokacin da 'yan tawaye suka kewaye gidansa da nufin za su kashe shi. Ya ce shahidtu dara yau usiba Usman, a ranar da aka kashe Sayyiduna Usman ina gidan, yana gidan, yana cikin mutanen da ke ƙoƙarin ba da kariya ga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Cewa asharafa alaina, Sayyidina Usman ya leƙo gare mu, sai ya ce mana ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man anshidukumullahu wal islam, hal ta'lamuna anna rasulullahi qadima al Madina? Sai na Usman yake tunatar da su waɗanda ke kusa da shi, shin ko kun sani cewar annabi ya yi hijira ya dawo Madina? Walaysa biha bi'run musta'zabun illa Rumatu, babu wata rijiya a garin Madina mai ruwa mai daɗi sai rijiyar Ruma, in ji Sayyidina Usman. A lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, babu, akwai rijiyoyi a garin Madina, amma rijiyoyin kasan ruwan ba ɗaya ba ne, wata rijiyar ruwanta da daɗi, wata babu daɗi. To babu rijiyar da take da ruwa mai daɗi sai rijiyar Ruma. Wace me ake nufi da Ruma? Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir, zaka gani a juz'i na 3 shafin 148, ya ce rakiyatul Yahudi, asalin rijiyar ta wani Bayahude ne a garin Madina. Kaga ruwanta ya fi kowace rijiya, ya fi ruwan kowace rijiya daɗi, amma wanda ya mallaki rijiyar fa Bayahude ne, sunansa shine Ruma. Fa nusibat ilaihi, shi yasa sai ake kiran rijiyar rijiyar Ruma, wato rijiyar Bayahude mai suna Ruma.
Lokacin da manzon Allah ya taho Madina, akwai Yahudawa a garin, sai zama to wannan rijiyar tashi ce. Wannan riwaya guda kenan. Amma akwai riwayoyi da zaka samu wanda wasu ke ganin wani ne daga cikin sahabban annabi ake kiransa Ruma, kamar misali yadda ya taho a cikin Ma'rifatu Sahaba. To wannan abin da ya fi inganta kenan. Wani shi yasa Ibn Hajar ya rinjayar da wannan sunan wani Bayahudi ne. Saboda haka Sayyidina Usman yake tambayar mutanen da ke gurin, ya ce a lokacin da aka taho Madina babu rijiya mai ruwa mai daɗi sai rijiyar wannan Bayahudi da ake kiransa Ruma. To sai annabi ya ce, man yashtari Ruma, wa zai sayi wannan rijiyar daga hannun Bayahudi? Fa yaj'alu dalwahu fiha kadala'il muslimin. Ya sayi, wato misali ya sayi hannun jari na wannan rijiyar, kamar misali rijiyar a raba ta gida biyu, saboda haka rana guda ta Bayahude ne, rana guda tashi. To ranarsa annabi ya ce sai a bari musulmai su riƙa ɗiba, su riƙa ɗiban ruwa kyauta. Wa zai yi wannan aiki a cikin sahabbai? Annabi yake faɗa, ya ce idan an samu wanda zai yi, sai ya ce Allah zai bashi bi khairin min hafil jannati, Allah zai bashi wata rijiyar da tafi wannan a gidan aljanna. Ƙalu, waɗanda ke tare da Sayyidina Usman suka ce lallai na'am, ƙwarai kuwa mun san da cewar hakan ya taɓa faruwa. Shine Sayyidina Usman ya ce a to ku tsaya, fashtaraituha, aini na sayi rijiyar, in ji Sayyidina Usman. A ranar da aka kashe shi ke faɗin wannan, shi yasa ya ce yawma usiba Usmanu, ranar da aka kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Wato yana nuna musu wanda zai yi wannan ya dace a cutar da shi, yana nuna musu irin imanin da yake da shi da kusancin da yake da shi ga manzon Allah da amfani da yawa musulunci a farkonsa. Shi ne ce fashtaraituha min khalisi mali, ban saye ta ba sai da dukiyata mai tsafta, da dukiyata mai tsafta na sayi wannan rijiya. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ta'liqan, yana babu idza waqafa ardan aw bi'ran, wanda wannan sai ya zama waƙafi ne na Usman ya bari a garin Madina. Ya zo ta hadisin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, kuma riwaya tana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1594, wanda shi yake nuna muhimmancin tonon rijiya, kamar yadda annabi da kansa ya ayyana daga cikin abin da mutum yake samun lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana tona rijiya. Ashe kaga tona rijiyar yana da asali, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, don idan ka tona rijiya duk sa'ilin da mutane suka sha ruwa to kana samun amfani, kana samun lada a kai. Kuma sai na Usman ya sayi wannan rijiya. Akwai hadisin al-Imam Tabarani da yake cewa annahu 20,000 dirhamin, dirhami 20,000 ya bayar. Riwayar al-Imam Abu Nu'aym annahu ishtaraha an-nisfa al-ula bisna ashara alfan. Ya samu bayahudan ya ce to ina so ka sayi min da rijiya. Ya ce a'a, sai dai mu raba, yau kai gobe ni, saboda yana samun kuɗi shi bayahudan, babu ruwa mai daɗi sai na rijiyarsa. Kaga kenan duk garin Madina za a riƙa zuwa, idan an taho kuma kuɗi ake bashi kafin a ɗebi ruwan. To sai na Usman ya ce ina so ka sayar min, sai ya ce a ba zan iya sayar da ita gaba ɗaya ba, amma zan iya sayar maka da rabi. Ya za a sai da rabin rijiya? Yau rana ta, gobe ranar ka. Sai ce na yadda. Nawa za ka sayar? Ya ce 12,000. Sai ya bashi. Da ya bashi 12,000, dirhami 12,000. Sai ya zama a ranar Sayyidina Usman mutanen Madina kaf da musulmai da kafirai za a zuwa ɗebi ruwa. Ranar ba Yahude ma mai zuwa. A towa zai zo ya biya kuɗi ga ranar kyauta? Ya zo ya samu Sayyidina Usman ya ce to ai ina ganin ɗaya rabin ma sai ka sayar, ma sai ka saya. Sayyidina Usman ya ce kana son sai ɗaya rabin? Ya ce to zan saya. Nawa? Ya ce a 12,000. Ya ce ina, a ba zan saya ba, ai kuɗinsa bai kai 12,000 ba. Kuma gaskiya ne, tunda kaga a ranar sa ba mai zuwa ɗiba, haka ranar ba ta da riba. Wasani bi sab'i mi'a. Saboda haka ciniki na biyu 700 aka bashi maimakon 12,000. Wannan yana Tarihul Madina na Ibn Zubala, annahu ishtaraha an-nisf al-awwal bi mi'atin bakara. Akwai riwayar da ta zo aka ce lissafin ya kai raƙumai 100 a ciniki na farko.
Wasani bi shay'in yasirin, amma ciniki na biyu fa kimar abin da aka bashi bashi da yawa. To zaka gani wato a duk littafin tarihi sai dai kaga bambancin kuɗin da aka biya na sayan rijiyar, amma wa ya sayi rijiya a duk tarihi za a ce ma Sayyidina Usman ne. Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka Sayyidina Usman bai manta wannan ranar ba, yake tunatar da waɗanda ke kusa da shi a ranar da aka kashe shi. Allah ya ƙara masa yarda. To wannan shi yake nuna muhimmancin tona rijiya ko dashen bishiya, don hatta bishiya idan ka dasa, inda yana daga cikin abin da annabi ya faɗa. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah ya ce da kalan nabiyu ala ummi Ma'bad ha'itan. Wata rana annabi ya shiga wata gona ta Ummu Ma'bad, faƙala sai ya ce ya Umma Ma'badin, man garasa hadha nakhla a muslimun am kafirun? Da ya shiga gonar annabi ya ga itatuwan dabino, sai ya ce ya ke Ummu Ma'bad, wa ya dasa waɗannan itatuwan dabino, musulmi ne ko kafiri? Ƙala sai ta ce bal muslim, musulmi ne. Sai manzon Allah ya ce fala yagrisul muslimu garasan, babu musulmin da dai yi wani dashe. Kaga ya nuna ba sai dabino ba, garasan, kowace irin bishiya ka dasa. Fa ya'kulu minhu insanu, inda wani dan adam ya ci, au dabbatun ko dabba ta ci amfanin gonan, wala tayrun haka nan tsuntsaye, illa kana lahu sadaqa ila yawmil qiyamah. Manzon Allah ya ce ana rubuta masa sadaka har tashin kiyama. So kaga kenan dashe ya zamanto nashi ladar ma ta ɗara kowanne. Saboda ita wannan gona, misali annabi bai ce in gonar ta ƙare amfanin ya ƙare ba. Manzon Allah ya ce in dai ka dasa bishiya ɗan adam ya ci, ko ƙwaro ko dabba, manzon Allah ya ce za a rubuta ma sadaka har tashin kiyama, har tashin kiyama. Kaga ya gwada ko da bishiyar an sare ta. Wannan yana riwaya ta al-Imam Muslim, babu fadlil gars wa zar'i. Akwai riwayar da ta zo har yanzu, hadisin Jabir yana wannan babi na Sahihu Muslim. Ma min muslim yagrisu garsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa. Duk abin da aka ci a wannan gonar ana rubuta maka ladan sadaka. Wa ma suriqa minhu, annabi ya ce kai ko sata aka yi a gonan, lahu sadaka, sadaka ce gare shi. Saboda haka yasa ba daidai ba ne mutum ya sanya guba a gona saboda dabbobi su ci su mutu, wannan ba daidai ba ne. Ai ladar da kake samu idan an maka barnan ta fi amfanin da zaka samu a duniya. Annabi ya ce wa ma akala sabu'u minhu, idan dabbar daji ta ci wannan amfanin gonan, fa huwa lahu sadaka, sadaka ce gare shi. Wa ma akalat at-tayru, abin da tsuntsaye suka ci, fa huwa lahu sadaka, sadaka ce gare shi. Wala yarzaquhu ahadun, babu wanda zai zo ya ɗebi wani abu a gonan illa kana lahu sadaka, face sadaka ce gare shi. Manzon Allah ya ce ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. To amma shi yasa zaka ga al'amarin gona ya fi komai wahala saboda ladarsa tana da yawa. Wani zaka ga har ma mutum mutumi zai yi ya aje a gona saboda tsuntsaye kasu zo. Kuma akwai mutanen da suke noma saboda tsuntsayen kadai don su dace da wannan ladan. Za ka ga mutum ya noma gona ya rufe ta, ba za a yi girbinta ba sai damunar baɗi a sake zuwa a noma saboda fatan tsuntsaye su cinye gona. Shi kawai fatarsa ya dace da falalar da take wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga kenan abin da ya shafi da shi abu ne mai falala, wanda wannan shine bayaninmu na ƙarshe da malamai suka tattaro waɗannan hadisai sai suka gane abubuwan da musulmi zai iya samun lada a kai bayan ya mutu suna da yawa. To daga cikin waɗannan abubuwa wanne ya fi? Wanda shine tambayar da inda aka ɗan samu saɓani, menene ya fi daga cikin waɗannan abubuwa da mutum in ya bari zai samu lada? To sai aka gane mutum ya dasa bishiya ko ya yi noma, wannan yana daga cikin abin da ke da falala, ko mutum ya tona rijiya, duka sun samu bayani da yake nuna lada mai yawa a tattare da su. Akwai waɗanda ke ganin in ana batun sana'a ne, wannan bai nuna cewa noma ita ce mafi kyau ba, sana'ar da ta fi dacewa ita ce tijara. Wasu na cewa a'a, sana'ar hannu ai duk da irin falalar da ke tare da noma, Annabi ya yaba ma Annabi Dawud saboda me? Annabi Dawud yana cin abinci ne daga sana'ar da ya yi da hannunsa. Ashe kaga kenan sana'ar hannu ta fi noma. Wato malamai suna la'akari da dalilai da yawa waɗanda aka samu na hadisin manzon Allah. To babu shakka abin da dai hadisan nan suke nuna mana shine ƙofofin sadaka suna da yawa, kuma in ka lura wata ƙofar ta fi wata ƙofar faɗi. Misali da muka ce akwai sadakar da za ka yi, sadakatul jariya, wanda amfaninta yana da gajeren zango, akwai kuma wanda amfaninta yana da dogon zango. Misali akwai hadisin da wani tabi'i yake bayarwa, ana kiransa Hussein, ya ce yana tare da Abdullahi bin Abbas, faja sa'ilun, sai ga wani mai roƙo ya zo yana roƙo, fasa'ala faƙala lahu Ibnu Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya tambayi wannan mai roƙon, a tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah? Qala na'am, ya ce ƙwarai. Wa tashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka shaida cewar Muhammadu manzon Allah ne? Yace ƙwarai. Wato abin da ya faru, Abdullahi bin Abbas yana zaune tare da wasu mutane, tare da wasu, da wani mai roƙo ya taho, sai wani ya ɗauki tufafi sai ya bashi riga. Da ya bashi riga shine Abdullahi bin Abbas yake masa waɗannan tambayoyi, don ka'idar ka samu lada akan sadaka in dai a kiyama ne sai in kana musulmi. Shi sa ya tambaye shi, ya ce ya shaida, ya ce wata salli khamsa, kana salloli? Ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Wata sumu Ramadan, kana azumi? Ya ce ina yi. Sai ya ce amma inna laka alaina haqqan ya gulam. Ya ce to kai yaro da ka zo roƙo, akwai hakkin ka gare mu. Shi Abdullahi bin Abbas wannan riwaya ya nuna cewar shi ya ba da sadakan, yake ce mar ai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kasa musliman thawban, wanda ya ɗauki tufafi ya ba musulmi, lam yazal fi sitirillah, ba zai gushe ba yana cikin suturar Allah, Allah zai riƙa suturta shi, zai ba shi sutura, ma baqiya minhu khaytun, matuƙar akwai sauran zare ɗaya a jikin wannan rigar. Idan dai za ka ba mutum riga, to matuƙar mutum yana saka wannan riga, kai kuma kana cikin suturan Allah. Idan rigar ta ƙare fa, Allah ya ɗauke suturarsa. Kaga ya gwada kenan ashe shi waƙafi ya ba iri ɗaya ba ne. Akwai waƙafin da mutum zai yi ladansa ya daɗe, akwai wanda in mutum ya yi shi ladan bai daɗewa. Saboda haka mutum ya dubi hanyar alheri wanda zai riƙa samun lada a kai, ya zamanto dai ka samar makanka wata kafa da lada za ta iso gare ka a bayan mutuwarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da aiki da sunnar Manzon Allah, ya sa muna cikin waɗanda za su riƙa samun lada a bayan mutuwarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.